إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء، وجدتك يا رب فيما ألم. إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء، وجدتك يا رب فيما ألم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa tare da ku a cikin wannan bahasi wanda muke yi, wanda yake da sunan Musulunci da Rayuwa. Muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya sake bamu wannan dama ɗin tare da ku, ‘yan uwana masu daraja, kuma da ya ƙara mu lafiya da kuma damar fahimtar wannan bahasi da muke gabatarwa da kuma ikon aikata shi. Mun kawo inda muke bayani game da ayoyi waɗanda suka yi ishara da canji wanda ke da kwai a cikin littafi na Allah subhanahu wa ta'ala. Muna cikin ayan nan wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a halshen shaiɗan, inda yake cewa wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah, a cikin suratin Nisa. Wannan aya, kamar da muka faɗa, mun yi wasu isharori cikin littattafan malamanmu wanda suka fahimci haka ta hanyar riwayoyi, musamman kamar irin ishara da muka yi na hadisi na Abi Ja'far, wanda shi da kanshi wannan waliyi na Allah subhanahu wa ta'ala yake bayyana mu cewa canjin da shaidan ya yi alkawali shine ya yi alkawalin zai umarni mutane da su canza addinin Allah. To mun kawo inda a wata ma'anar yake ba da cewa tsari ne wanda shaidan ya yi, kamar da suke cewa khutat da larabci, ya yi wasu tsare-tsare ne, sannan ya sha alwashi, kamar da za mu karanta a cikin littafi na Al'amthal fi tafsiri kitabillahi al-munzal na Ayatullahi Makarim hafizahullah. A cikin wannan littafi nashi na tafsir ya yi ishara kan cewa tsare-tsare ne wanda shaiɗan ya yi, sannan kuma yake son ya sa mutum ya aiwatar da wannan tsare-tsaren. Shi ya tsara abin wa, shi yi wannan tsare-tsaren, sannan zai umarni shaiɗan ya aikata wannan tsare-tsaren. Shi yasa kenan muke fahimta cewa duk tunani wanda yake da alamun shaitana tare da shi, alamun babu Allah a cikin shi, to wannan tunanin daga shaiɗan yake. Mun hankali da shi, umarni ne na shaiɗan. Ya riga daman ya tsara kayan shi. Yanzu waye masu aikin shi? Waye ma'aikatan shi? Mu ne mutane. Mu yi hankali, kar mu zama masu aikin shi. Mu yi ƙoƙari mu zama masu aikin Allah subhanahu wataala. Mu yi ƙoƙari mu zama masu aiki a cikin addinin Allah, masu riƙo da littafin Allah. Idan muka riƙe littafin Allah, to babu shakka za mu zama to daga cikin Hizbullah, za mu zama to daga cikin masu aiki aikin Allah, mu zama bayi na Allah. Amma idan muka yi kwance muna jiran wani tunani na zo mu gasa na kai da kawo, babu mafi yawa abin da zai zo mutum sai tunani wanda ke na shaitan. Musamman idan mutum ya fahimci tunanin babu irin shi, tamaman babu irin shi a cikin littafin Allah. Ba ka samu wannan tunanin a cikin littafin Allah Sai dai akasin haka nan, to kenan akasin ya kamata ka ɗauka, shine abin da Allah subhanahu wataala yake so ka yi. Amma idan ka aikata wani abu wanda ba shine ba, to ka tabbata umarnin shaiɗan ne kake bi. ‘Yan uwana, a nan kiran da za mu yi, kar mu zamanto masu aikin shaiɗan ya ‘yan uwana. Kar mu zamanto masu aiki, saboda tsare-tsare gare shi wa shaiɗan ba na wasa ba. Tsare-tsare gare shi, kuma yana da mutane wanda suke mishi wannan aikin, kuma kullum yana ƙoƙarin ya kira mutane, ya ƙara yawan mutane a cikin wannan aikin. Shi yasa muke samun masu saɓo kullum ƙaruwa suke yi a maimakon su rage. Shi yasa bai san ma mu dawo mu ce istighfari za mu yi, mun tuba, mu yi watsi da abin da muke yi. Saboda yana daga cikin hanya wadda take sa ka dawo ka bi hanya Allah. Istighfar, tuba ga Allah, barin irin wannan ayyuka wanda shaidan ya koya maka, yana sa ka dawo ne ka ɗauki hanya ta Allah. Shi yasa bai san istighfar, shaidan bai san istighfari. To a nan wurin kar mu zamanto kiran da za mu yi masu aiki na aiwatar da abin da shaidan ya tsatsara. Shine shi wannan mai littafi yake cewa mu yi hankali, tsare-tsare ne shaidan ya zo da su. Sai yake cewa ayar da ta ce wala amuran nan kenan, ayar dai da muke bayani a kanta. Yake cewa ita wannan ayar tana ishara ne kan cewa Allah subhanahu wata'ala awjada fi fitratil insan منذ khilqati iyahu an-naz'atu ila tauhid. Allah tun lokacin da ya halicci mutum, tun lokacin da ya halicci mutum ya yi shi da fitra mai kyau. منذ khilqatihi. Sannan shi mai shaidan mai zai annaz'atu ila tauhid, zai zo ya tsinke shi ne, zai zo tsinke shi ne. Alhali Allah ya aza shi akan tauhid, Allah ya aza shi akan tauhid. Annaz'atu ila tauhid wa ibadati al-wahid al-ahad bil idafati ila baqiyati sifati wal khisal hamida al-ukhra. Allah ya aza shi akan wannan sifofi masu kyau, akan bauta ta Allah. Akan haka da za a bar mutum wani ba zai zo ya canza shi ba, mutane iyayen shi ba za su canza shi daga wani abu wanda yake mara kyau zuwa ga wani abu wanda yake mara kyau ba, ko kuma al'ummar da yake tare da su ba za su, mutum zai taso ya ci gaba da wannan fitara tun wanda aka haihe shi da ita. Amma shedan saboda yana aiki a cikin kowa, zai sa wasu mutanen iyayensu ne za su ɓata su, wasu mutanen al'umma su ce idan iyayensu ba su ɓata su ba. To shi ne yake cewa walakin wasawis shaitan, yaudara ta shaiɗan, yaudara ta shaiɗan me yake yi? Zai karkatar da mutum, zai bauɗar da mutum, ya juyar da shi wara al'ahawa wan nazawat. Zai aza shi akan turba san bin zuciya. Duk abin da zuciya shi ta ce mai kawai sai yayi. Daman shi ɗaya yake bi a cikin zukata yake raya mamu, yana mu yi kaza, kar mu yi kaza. To wannan zai jawo tuba'idul insan an at-tariq al-mustaqim as-sahih. To wannan zai sa mutum ya zamanto ya nisanci hanya wadda take madaidaiciya, hanya wadda take ingantatta. Wa tuharrifahu ila turuqi al-mu'awwajati ash-shadha. Wannan a cikin littafin Amthal za ta juyar da mutum, ko kuma zai juyar da mutum zuwa ga hanyoyi wanda suke karkatattun hanyoyi, kamar yadda Allah yake faɗa, wa anna sirati mustaqiman fattabi'uhu wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Allah a cikin wannan aya yana cewa wannan ita ce hanya ta madaidaiciya, kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana misalta irin haka nan, yayi babban shayi yake cewa wannan ita ce kamar hanya Allah subhanahu wataala madaidaiciya. Ku bi ta. Wala tattabi'u subula, kar ku bi hanyoyi wanda suke haka. Manzo Allah ya shaya wasu ƙananan hanyoyi. To su me za su yi? Fatafarraqa bikum an sabili. Su za su nisantar da ku daga hanyata. An ce kuma ba wai sauri ba ne da sauro da samako. Ka tashi da wuri zuwa wajen wani abu shine ake buƙata. A sanin hanya. Sanin hanya yana da muhimmanci. Ga hanyar da aka sanar da kai, ka bi ta mustaqiman ka tafi, za ta kai ka ga Allah. Amma idan ka kama karkatatta hanya, ko da ya karama ce kuma ka ko da babba ce, in dai karkatatta ce, za ta yi ta nisantar da kai ne daga hanya madaidaiciya. Sai mu kiyaye kenan, kar mu zamanto daga wanda suke bin ƙaramar hanya ko kuma hanya wadda ta saba ma hanya Allah subhanahu wataala. Kuma hanya da ta saba ma Allah subhanahu wataala ita ce hanyar shedan, wadda ya umarni, wadda yake umarni, wadda ya ce ya yi tsare-tsare kuma sai ya aza mutane akan wannan tsarin nashi. Mai wannan littafi ya ci gaba da cewa wa shahid ala hadha alqawl aidan, yake cewa abin da yake shahid akan abin da ya faɗa cewa lallai haka ne, ayar da ta zo da take magana kan fitra a cikin suratul Rum, wadda take cewa fa aqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fatara an-nas alaiha. Ka tsaida huskarka zuwa ga addini wanda yake ga yanan kai tsaye zuwa ga Allah, hanya kai tsaye zuwa ga Allah. Ka bi wannan hanya, kar ma ka tsaya wani waiwaye waiwaye, don ita ce hanya madaidaiciya. Ka riƙe Alƙur'ani, shine ya san rayuwa, shine zai iya aza ka bisa rayuwa mai kyau. Kar ka saki ka saki Alƙur'ani, kar ka saki ka saki Alƙur'ani. Hanifan, wannan ita ce fitra, ita ce abin da Allah subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam a kan shi, ita ce. Sannan Allah ya ci gaba da cewa la tabdila li khalqillah, babu wani canji a cikin halitta ta Allah. Babu canji kuma ba a san a canza ta. Haka Allah ya halicci mutum biskan wannan kyakkyawar turba mai kyau. To kar ku canza, kuma kar ku bari shi ya canza ku, kar ku bari. Saboda mi? Wannan shine zalika dinul qayyim, wannan shine addini wanda yake ƙarfafaffen addini, mutuntaccen addini, yardaddan addini. Wannan shine. Amma mafi yawan mutane, walakin na aktharan nasi la ya'lamun. A ƙarshen wannan aya yake cewa walakin na aktharan nasi, sai dai mafi yawan mutane ba san wannan shine hakikanin addini ba, ba san cewa ba su riƙi Alƙur'ani shine madafa. Ba san cewa ya kamata su riƙe Alƙur'ani shine madafa su ba. Kas suke su yi wasa da Alƙur'ani, shine zai ba su hanyar da za su iya samun rayuwa mai kyau. Wannan ana nuna mani lokaci yayi, za mu tai ƙaramin hutu na takaitaccen lokaci kenan, sai idan mun dawo za mu dasa daga inda muka tsaya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Yan uwan, barkamu da dawowa daga hutu na takaitaccen lokaci wanda muka tafi. Muna cikin bayani kan ayar da Allah subhanahu wata'ala ke cewa wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah, wadda muka faɗa cewa a cikinta akwai umarni na canji. Amma ana wurin wanda yake ƙoƙarin yayi umarnin ya kawo canji shine shaiɗan, wanda nan muna fahimta cewa mu mu tashi tsaye mu hishi yin umarni akan amma ayyuka na ƙwarai.
Saboda idan ba mu yi shi ba, shi yana umarni kan ayi ayyuka mara kyawu. Idan mu muka tashi muna umarni gwalgwadon yadda yake umarni, ko da zuwa ga abin da yake mai kyau ne, shaiɗan da zai iya galaba gare mu. Dole mu tashi tsaye mu zanki umarni, umarnin kuma mai yawa akan ayi ayyuka na ƙwarai. Ma'ana mu tashi mu riƙe alƙur'ani a taƙaice kenan. Mu riƙe alƙur'ani dai shine ke da gyara, shine ke da gyara, kuma shine ke iya kawo mamu gyara a cikin rayuwarmu. A zuwa nan mun fahimci wannan ma'ana wadda shi wannan malami namu ya kawo. Za mu ga ma'ana ta gaba wanda duk dai a cikin ƙarƙashin wannan aya ɗin akwai ma'anar cewa yana ba da canjin da ke da kwai a cikin wannan aya ɗin shine alwashim, kamar da suke faɗa larabci. Ma'ana alwashim, wannan zane-zane da ake ga jikin watar ɗan adam, ga jiki, wannan zane-zane da caccake da ake yi suna ce mai washim. Ka canza daga halitta yadda take, saboda shi musamman ma ka yi da wannan caccaken yana jimawa ga jikin ɗan adam. Kusan ma suna cewa baya gogewa in ba an ɗauki wani mataki na daban ba. A taƙaice dai ya zo a cikin ma'anan malamanmu suna cewa zai sa ma mutane, ya raya ma mutane irin wannan aiki. Ba shi kaɗai ba, kamar yadda ya zo a cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam inda yake cewa la'anallahu alwashimat wal mustawshimat. Allah ya la'anci wadda take yin irin wannan tattaken da wadda ake yi ma. Ba su kaɗai ba, wal mutanassimat, ba su kaɗai ba, wal mutafallijat lil husn, sannan wal mughayyirati li khalqillah. In ji wannan riwaya ɗin. Ma'anar wannan a taƙaice, Allah ya la'anci wanda suke wannan zane-zanen ga jiki su ɓata hwata wadda Allah subhanahu wata'ala ya musu. Sannan ya la'anci waɗanda suke gyaran huska irin wannan, suna gyara idanunsu, kamar su rage gashin girarsu, shine mutanassimat. Sai wani irin ado wanda za su iya yaudarar wanda zai aure su, mata kenan. Za su iya yaudarar wanda zai zo ya aure su, ya yi dibin haka halittar su take, alhali ba haka take ba. Saboda kenan duk ana fahimtar yaudara a ciki, shi yasa Allah subhanahu wataala ya haramta haka. Manzo Allah yake cewa Allah ya la'anci, ya tsine ma waɗanda suke irin wannan aikin. Kaga shi ma wannan masu irin wannan aikin bi shaidan ne suke yi. Sun bi shaidan ne, sun bi umarnin shaidan ne. Yana daga cikin umarnin shaidan wanda ake bi a zo ana irin wannan aiki din. Saboda shi ma wannan ma'anai tana iya zuwa a cikin ƙalƙashin wala amurannahum. Sannan ba shi kaɗai ba, hatta masu yin liwaɗi, wa iyadhu billah, ko masu yin maɗigo da sauransu. Kaga wannan maimakon su bi ta hanyar aure da ake tsakanin namiji da mace, sai suka zo a ba haka suke yi ba. Sun canza ko ba su canza ba? Wannan canji ne, kuma wannan bin umarnin shaiɗan ne. Wala amurannahum. Mai hankali, wannan yana daga cikin abin da shaiɗan yi alƙawali sai ya umarne mu. Mun zama masu aikin shaiɗan ba mu sani ba. Sannan banda wannan akwai ma'anar ibada ta rana, shi ma ya zo a ƙarƙashin wannan aya ɗin, wanda suka saki bauta ma Allah suka koma suka riƙi rana abin bautarsu. Da yana iya zuwa, ma'ana dai ka saki abin da Allah yake so, ka kama wani abu, ka bi umarnin shaiɗan, sannan me ka yi? Sannan ka canza daga abin da ya kamata a yi. Kamar da wannan ma'anar ta zo, shi ma Zajjaj yake faɗa, yake cewa khalaqallahu ta'ala al'an'ama liya'kulaha kaw liya'kuluha, mutane su ci. Allah ya halarci duk ni'imomi dan a ci su ne, sai ya haramta, fa harramuha, sai su suka haramta ma kansu, ala anfusihim, sai su haramta ma kansu. Kamar da muke samu wani abu ga yanan halal ne sai su haramta, mutane su haramta ma kansu. Kaga sun bi umarnin shaidan.
An halittar musu da ni'ima gata, amma sai suka saki wannan ni'ima ɗin suka haramta ma kansu ita. Ko kuma yake cewa wa khalaqa shamsa, Allah ya halicci rana, wal qamara wal hijarata, ya halicci rana da wata da duwatsu, musakharatan linnas, Allah ya yi su ne don su zama hidima, don su zama ni'ima gare mu mutane, yantafi'una biha, don mutane su yi amfani da ita. Amma fa'abaduha, me suka yi mutane? Sai suke bauta mata. Kamar da muna ya ƙara, ba su kaɗai ba ga abubuwan wata, hatta shanu wasu suna bauta musu, suna bauta ma shanu, suna bauta ma halittu, ga sunan halittun Allah ne. Amma za ga mutane me suke yi? Maimakon su ɗauke su a matsayin ni'ima, maimakon su ɗauke su a matsayin abin da Allah subhanahu wataala ya yi dan su, su suke kuma suna ɗaukar su wai allolinsu ne. Wannan maganar da muke akwai su a yanzu, maganar da muke, saboda mutane sun bi umarnin shaidan, suna nan ƙarƙashin umarnin da shaidan ya ce su ya ba da, suna nan sun zama daga cikin, a watan ma'ana ɗin, sun zama masu aiwatar da tsare-tsare wanda shaidan ya yi don ya halakar da mutane, don ya halakar da 'ya'yan Adam, saboda yana hasada annabi Adam kuma da 'ya'yan shi. Mun manta shi ne ya yi dalilin fitowar mahaifinmu, kakanmu annabi Adam daga aljanna. Mun manta shaidan ne. Sannan muka zo muna ɗaukar umarnin shi, muka zo muna bibiyar duk abin da yake so muna aiwatarwa. Wannan shi ma a taƙaice muna fahimtar wannan ma'ana ɗin a cikin wannan bayani wanda muka yi, wanda an samo shi ne shi ma Sheikh Tusi a cikin Atbiyan ya zo da wannan magana ta Azzujaj. Sannan akwai ma'ana ta gaba, shine mutum ya canza umarni na Allah. Kamar ga Allah abin da ya yi umarni a yi, sai mu mu zo mu ce ba haka ne Allah subhanahu wa ta'ala yake umarni a yi ba. Shi ma dai a gwalgwadon takaitawa mun san cewa ƙalƙashin bin umarnin shaiɗan ne muke yi. Saboda ba wanda zai saka ka zo ka ce Allah bai ce ba, alali ya ce, sai shaiɗan. Ba wanda zai isa mutum ya haka. Yana raya mu irin wannan abu, mu kuma muna gamsuwa da su, muna yarda da su, alhali bai kamata ya zama haka ba. An samu wannan ma'anar ɗin kamar da ya zo a cikin tafsirul Ayyashi an Muhammad bin Yunus an ba'd ashabihi an Abi Abdullahi alaihi salam fi qaulillahi ta'ala wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Me yake cewa? Qal amara Allahu ko amrullahi bima amara bihi. Umarnin da Allah ya ba da a yi, to shine ake canzawa. Amurullahi bima amara bihi. Wannan al'amarin wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba da umarni a yi, sai a zo a canza shi. Suna canza umarnin da Allah subhanahu wata'ala ya ba da umarni a yi. Shi ma wannan ma'anar kana fahimtar ta ƙarƙashin wannan aya ta Allah subhanahu wata'ala, kamar da ya zo gashi cikin riwaya ne, wanda suka san riwaya ɗin su ne suka fassara mu ita. Saboda haka kenan daga cikin manyan-manyan ma'anoni wanda za mu iya hiddawa ƙarƙashin wannan aya ɗin shi ne umarni ne muke bi idan ba mu yi hankali ba na shaiɗan. Muna bin umarnin shaiɗan ne cikin san abin da bai kamata a so ba, cikin bin umarnin abin da bai kamata a bi umarni ba, cikin canza fitara wadda Allah subhanahu wata'ala ya halice mu a kanta, cikin abubuwa daban-daban wanda a taƙaice kana iya jimulta suka sa su kenan a cikin bin tsari na shaiɗan ne muke idan har ba mu yi hankali ba, saboda shaiɗan ya ɗauki wannan alwashi, kuma ya kamata mu mu zamanto kar mu zamo daga cikin masu taimaka mashi cikin aiwatar da wannan alwashi da ya ɗauka, saboda maƙiyinmu ne, bai kamata mu bi umarnin shi ba. Idan muka yi haka mun cika alƙawali wanda muka ɗauka a wurin Allah. Mu zama masu cika alƙawali, mu zama masu cika alƙawali. Ba yiwuwa kuma mu zama haka idan har ba mu riƙe littafin Allah subhanahu wata'ala ba.
Ko ba komai, idan har muna son mu samu rayuwa mai kyau, mu ji daɗin rayuwa, to mu nisanci shaiɗan. Mun gani kamar da muka faɗa. Mun gani al'ummu waɗanda suka riƙe shaiɗan shine abin riƙewa. Yau me ta kai su gare shi? In ban da lalacewa da taɓarɓarewa. In ban da ɓanna da take yawan ƙaruwa a cikin ƙasashensu, me suke samu? To mu muna son mu zama haka ne? To Allah ta'ala ya tsare mu. A nan muke kawo ƙarshen wannan darasi wanda muka yi, wanda muka gabatar, da fatan Allah subhanahu ta'ala ya ƙara ba mu iko a nan gaba mu ci gaba da bayanin abin da muka ɗauko a kai har mu fahimci cewa lalle musulunci shine rayuwa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
إليك ابتهالي وفيك الرجاء ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء وجدتك يا رب فيما ألم. إليك ابتهالي وفيك الرجاء ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء وجدتك يا رب فيما ألم.